Yan uwa, barkanmu da warhaka. Yau ina son kawo mana wato bidiyo ne na farko akan kasuwanni, jerin kasuwanni wato na Pi Network, wanda na san da yawa daga cikin mu ba su san yawan kasuwannin ma da za su shigo cikin kasuwan Pi Network ba, wanda already kasuwannin an riga an ƙirƙire su kuma sun riga sun shirya tsaf, sai dai kawai suna jiran wato Pi Core Team su ba su dama a fara wato kasuwancin nan. So muna da kasuwanni sama da guda 60 zuwa 70 wanda ya kamata mu kawo su, kuma kowa ya sani da wanda ba su sani ba da wanda suka sani su ƙara gani, kuma da yanda ake yin rijista a wayannan kasuwanni. So wannan dai kasuwa ne na farko da zan kawo mana shi a wannan jeri, wato OK Pi. So wani kasuwa ne na mutanen wato Germany da haɗin gwiwar mutanen wato Switzerland. Da Allah muna roƙon ku ku mana subscribe kuma ku danna ƙararrawa, saboda hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa kuma don ku samu dukkanin bidiyo da muka yi akan lokaci. Mun gode. To da farko dai, kamar yadda muka sani, za ka ɗauko address ɗin kasuwan ne. So a ƙasan bidiyon nan za mu samu kasuwan, za ka ɗauko address ɗin shi ne kamar yadda ni ma na riga na ɗauko. So za ku yi dukkanin wanda bai san address ɗin ba ko wanda bai da shi zai iya dubawa wato a description na wannan bidiyo, zai iya ganin wato address ɗin. So da farkon ka zo za ka goge wannan, kamar yadda muka sani nan shine Pi wato browser. So za ka goge abin da yake kan searching bar ɗin, sai ka pasting ɗin wanda ka ɗauko. So in ka pasting sai ka danna wato OK. So in ka danna zai yi loading kamar yadda yake yanzu muke gani, zai buɗe mana kasuwan haka. So in ya buɗe mana kasuwan, wannan wato shine dukkan wani bayani da ya shafi wannan kasuwa. Kamar yadda muke gani, wannan dai shine wato asalin OK Pi Market, wato shi sunan kasuwan OK Pi Market. So amma dai kasuwan gaskiya kasuwa ne shi ma mai kyau, kuma kasuwa ne wanda suke da abubuwa da dama. So don haka sai mu yi ƙoƙari kowa dukkan wanda bai rijista ba ya ƙoƙari ya rijista. So za mu ɗan karanta mu duba kuma menene kasuwan ko me suke yi a kai. So kamar yadda suke faɗa, wannan gashi nan kamar yadda muke gani, tun daga nan suka ce wannan bayani ne da ya shafi wato wannan kasuwa. So in muka duba muka tafi ƙasa, da mu ga dukkanin bayanin. Wannan bayanin ne suke wanda sun buɗe kasuwan tun a wato 2020, so kusan shekara 2 kenan yanzu da buɗe wannan kasuwa, kuma tana cikin kasuwanni na farko da suka fara buɗewa don karɓan Pi a matsayin kuɗin da za a biya na kaya, kuma za su iya tura kaya ko ina daga yankin duniya. So wato gashi nan dukkanin ɗan bayanin su ne akan wannan wanda suke faɗa duka a kan yanda suka yi suka tsara kasuwan nan. Kamar yadda na mana bayani dai a taƙaice hakan ne, wanda kuma yanzu suna da searching inji, wato injin da yake dukkanin abin da ka binciko za a iya samu na kowane ƙasa. So wajen na ƙasashe 100 a lokacin, so zuwa yanzu sun kai kusan duk duniya ma suna da shi, wanda yanzu suke magana akan cewa wannan wato market na duniya, suna mana kwatance ne akan wannan wato stock market, benchmark market na value wato na international e-commerce, manya-manyan kasuwannin duniya, wanda suka saka Amazon da muke gani. Wannan shine Amazon. Wannan shine Amazon, wato kasuwa na farko kenan a duniya. Suna da kuɗi kimanin dala tiriliyan 1.5, wanda muka juya shi a naira ya kai naira tiriliyan kusan 1,000. So gaskiya ba kaɗan ba ne wannan, ya kai kusan tiriliyan 1,000, wanda Alibaba, AliExpress kenan, wanda yawanci 'yan Najeriya sun fi sayan kaya AliExpress, na 'yan China ne su ma kasuwan, wanda su ma suna da kimanin kuɗi dala, wato a Hong Kong stock suke da shi, wannan dala tiriliyan 4.5. So su ma suna da wajen kusan, in ka juya shi zuwa naira, suna da wajen kusan tiriliyan 2,000 kenan ko 2,000 da wani abu. To gaskiya ba kaɗan ba ne wa'innan. Duk da yanda muke gani suna bayani ne kasuwannin duniya ne wanda in aka haɗa su gaba ɗaya sun kai wajen kusan tiriliyan naira tiriliyan 5,000. So gaskiya ba kaɗan ba ne. So iya kasuwanni ne wanda suke irin saya da sayarwa a online. So ya kamata mu gane cewa a duk duniya yanzu ba kasuwanni, babu wani abu ma wanda yake da kuɗi da yawa kamar wanda suke online, kamar wanda suke ganin kamar abu ba zai yiwu ba. To takaitaccen bayanin kenan, ba zan cika mu da bayani ba sosai. Ga wanda suke son ƙarin bayani, in kuka shiga za ku iya ganin ƙarin bayani. Yanzu za mu je direct ne inda wato damu yi rijista.
Saboda rijistan shine mai amfani. Dukkan wanda bai yi rijista ba ya kokari ya rijista. Kamar yadda muke gani, wato nan shine suka ce ka yi rijista ko kuma ka yi login a kasuwanka, a account ɗinka wato. So in baka yi rijista ba, sai ka danna wato wajen ka yi rijista. Amma ka riga ka yi rijista, sai ka danna. Kamar yadda muke gani, na danna. So zai buɗe mana inda za mu yi rijista, mu sa sunayenmu da adireshinmu da komi, sai mu ma mu buɗe account ɗinmu wato a ciki. So kamar yadda muke gani, yanzu ya buɗe, ya kawo mu wajen da za mu yi rijista. Kamar yadda muke gani, gashi na farko za mu saka sunan ka da ka saka a nan na farko, nan sunan iyaye. To kamar yadda da ake rijista, ba zan mana wani bayani sosai ba, hakan dai ake yi. So kamar yadda muke gani, yanzu zan gwada misali da wani suna. Kamar yanzu za mu sa sunanka haka, in sunan mahaifi haka za mu saka. Za mu je kuma nan, za mu iya saka wato email address. So za mu iya saka email address a nan, za mu iya sa kowane email address muka so. So za mu kuma saka telephone number. So shi ma telephone number in da mu saka, kamar Najeriya za ka saka +234, sai ka saka wato 80 in 080 kenan, sai ka saka number wato kamar yadda haka. Wannan ba number bane, amma na kwatanta ne. Haka za ka saka. In ka zo sa password, shi ma da ka saka wato password ɗin da kake so ka saka. So kowane password kai so ka saka da ka saka, amma password ɗin da ka saka har da wato wasu nambobi a gaba. So ko ya ka saka dai, shi password ɗin zai yi, kuma za ka zo ka yi rijista a wato asalin rijista. Yawa, kamar yadda muke gani, na gama ciccikawa kenan. Dukkanin abin da ya kamata a cika na cika. So kamar nan da muke gani, za ka iya wato subscribe ne na newsletter. So wato newsletter shi dai wato abu ne wanda za su dinga tura maka labaran da ake ciki akan kasuwan, har da wasu labarai. So za ka iya saka wato yes, za ka iya saka kuma no. To duk wanda ka saka daidai ne kuma yayi, kuma babu wani abu da yake nan. Sai wannan policy, wato policy su, dokokin su da tsarin su, shi ma dole ne kafin ka yi rijista ka amince da dukkanin wani policy, kamar yadda kowane platform yake. So da zaran ka gama, za ka danna wato continue da muke gani. So zai buɗe maka wato asalin wannan kasuwa, ya zama ka yi rijista na account ɗinka akan OKPi.shop. So shi ma gaskiya yana da kyau mutanen mu su rijista. Wato wannan ɗaya ne daga cikin kasuwanni sama da guda 60 da muka tsara za mu kawo shi a cikin kwana 10 nan. Yau muna 3 ga watan 8. To daga yau 3 ga watan 8 zuwa ranar 10 ga watan 8, in Allah ya mun riga mun kawo dukkanin kasuwannin. So kamar yadda muke gani yanzu, wato mun riga mun yi rijista account ɗinmu, kuma gashi nan kamar yadda muke gani, kasuwan ya buɗe, ga tallace-tallacen abubuwan da suke sayarwa da abubuwan da suke yi. Wanda kamar nan mun gani, na farkon nan sun ce dukkanin wani kaya da za a tura da shi ko ka saya za a kai maka a America, kyauta ne za a kai maka, ba sai ka biya wato kuɗin da za a kai maka kayan ba. So ina ganin dukkanin inda ba America ba kuma zai iya yiwuwa za a biya kuɗin kaya kenan. So wannan su ma wani abu ne wanda suke yi wa saboda sauƙi wa mutanen su. To kamar yadda muke gani, product ɗinsu inda suka ce za mu iya duba nan mu kalla. So irin our products kenan, inda wato abubuwan su yake na sayarwa, kasuwancin su yake. So muka duba nan, akwai na farkon nan akwai camera, wato camera, photo and video, wanda kuma muka duba kasan shi da mu ga wato audio and home theater. So dukkanin wani abu da zamu iya duba, akwai cell phone, wato wayoyi da sauran accessories, kaya wato na wuta irin su fridge da sauransu. So na farko zamu iya wato duba shi wato kyamara da wannan home theater. Ga su nan kamar yadda muke gani, kun gani, ga shi nan wannan speaker ne irin na electronics, ga speaker, ga printer da sauransu, ga headphone, wanda wannan headphone ɗin kuɗin shi ya kai dala 300 da wani abu, ok, dala 3 da kusan dala 4 kenan. So ga shi nan in muka duba kuma a Pi, duk da dai gwadawa suka yi, ba wai asalin farashin kayan su suka saka ba, tunda gwadawa ne ba za mu damu da farashin ba. Duk da dai sun saka Pi ɗari da wani abu, ɗari da wani abu. So amma dai gwaji ne, ba wai a asalin farashin Pi ba. Farashin Pi yana nan kamar yadda muke faɗa a matsayin dala 314,159, dala 300,000 wato da sha huɗu Da dala 159. So wanda aka juya shi ya kai kusan naira miliyan 200 ko da wani abu ma. To wannan kuma mutane, abu ne mai sauki kuma zai yiwu, wanda bai yadda ba ma zai gani inda rai da lafiya. So muka je na biyu, wato kamar audio and home theater, za mu ga gasu nan su ma wasu abubuwan, har da wani abin da mutum ma baka sani ba, baka taba gani ba, zaka iya gani. Wato gashi nan inda muke gani, wannan agogo ne, wannan speaker da muka riga muka gan shi ne. So dukkanin wa'innan abubuwa dai sun saka ni daman na gwadawa. To.